Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat, kashi na 9, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su yi gaggawar danna mana domin kada wannan labarin da ma sababbin labaranmu su dinga wuce su. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku daga kawu har matan shi babu mai cewa komai sai kallon ikon Allah kawai suke. Kusan set 8 ya cire ya ajiye a gefe, ya ce wannan siyar da su za a yi insha Allah, domin kuwa ba za ta zo nan ta dinga saye-sayen kaya masu tsada ba kamar wata 'yar gidan Dangote. Ta janyo a yi tunanin kuɗi ne gare mu. Takalman ma duk ya ware kusan guda 5 da kuma sarƙunanta na gwalagwalai da ɗan kunnaye da awarwaro kuwa. Dama tuntuni suna aljihunsa. Khadija da ke tsaye jikin kujera tana waige-waigen ko'ina na falon. Idonta na neman remote kawai ta kunna TV amma ba ta gani ba. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ganin kawu zai zuba kayanta ne a duk wata jaka da ya ware ta ƙaraso da sauri ta ce, "Kawu, ina son wannan takalmin, da shi nake zuwa makaranta." Dungure ta yi da ƙarfi ya ƙunduma mata ashar. Ta koma baya a tsorace ya ce, "Ki shiga hankalinki da ni, zan zane ki yanzu yanzun nan." Za ta miƙe ne ya fusgo ta ya cire ɗan kunnen da ke cikin kunnenta. Hajiya Maimuna ta ce, "To idan ba fitsara ba, ita za ta gaya maka abin da za ka yi?" Miƙewa ya yi ya ɗau jakar ya ce, "Ku shiga da sauran, ni na tafi kasuwa kan yamma ta yi." Daga haka ya nufi ƙofa. Bayan fitar Hajiya Salaha ta sake fiddo da kayayyakin ta ɗau kusan kala 2 da kayan bacci. Hajiya Maimuna ma ta jawo jakar ta ɗau huluna da kaya kala ɗaya da doguwar riga 'yar kanti da safofin hannu da na ƙafa. Hajiya Salaha za ta sake jawo jakar, Hajiya Maimuna ta riƙe ta ce, "Tsiyace jakar zaki ne gaba ɗaya?" Hajiya Salaha ce ta jefa mata wani kallo ta ce, "Ke ai arzikin kike ko shi yasa za ki ɗauke ƙaramar jakar. Abu ma in za a yi ai ya kamata a yi na hankali." Ita dai kawai kallon su ta tsaya yi. Hajiya Maimuna ta rufe jakar ta tura tana kallon Khadija da ke tsaye tana kallon su. Ta ce, "Ɗauka ki kai ɗakin can da ke kusa da waccan ƙofar. Kin wani tsaya ma mutane ƙememe kina kallon su." Khadija ta ƙaraso da sauri ta ɗau jakar ta bi hanyar da Hajiya Maimuna ta nuna mata. Kafin ta fito sun ɗau takalma kala ɗaɗɗaya, ta ɗau jakar takalmin ma ta kai ɗakin. Uban wanke-wanken da ke tula a gaban famfon ne da aka tanadar don yin wanke-wanke. Hajiya Salaha ta nuna mata ta ce ta je ta yi. A hankali Khadija ta ce, "Ina jin yunwa." Hajiya Salaha ta ce, "Can ba ki ci abinci ba ne da kika taho nan? Ki je bakin famfon akwai tukunyar taliyar da ta rage sai ki ci sannan ki yi wanke-wanken." Fita Khadija ta yi zuwa gun famfon, ta yi kusan minti 1 tana kallon taliyar da ƙudaje ke bi, ta turo baki ta rungume hannayenta. Dawowa falon ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai ƙudaje gaba ɗaya su ne fa a cikin abincin, ni ba zan iya ci ba." Sakin baki suka yi gaba ɗaya suna kallon ta, can suka kwashe da dariya.
Hajiya Maimuna ta ce, "To Baturiya jikar Mungo Park." Hajiya Salaha ta ce, "Ki wuce ki ba mutane waje ko sai na miƙe. Ina ruwanki da ƙuda idan ba rainin wayo ba. Ki bar abincin kar ki ci, kuma maza ki tafi ki wanke kwanukan yanzun nan." Juyawa Khadija ta yi ta bar wajen. Hajiya Maimuna ta ce, Idan ba ma tsoron Allah ba har Alhaji zai yarda ya riƙe 'yar Muhammad, uwar me ya tsinana masa da yana raye. Khadija da take ta turo baki ta ɗau omon da ta gani da soson wanke-wanke. Tsaye ta yi ta rasa ta inda za ta fara wanke-wanken. Can dai ta ɗauko babban bahon da ta gani ta tari ruwa da ya kusa cika shi sannan ta zazzage ɗan omon. Muryar wata mata da shigowar ta gidan kenan ta ji tana cewa, "Ke ya haka? Da uban ruwan nan za ki kaɗa kumfa?" Khadija ta kalle ta kamar za ta yi kuka ta ce, "To ban sani ba." Matar ta ƙaraso baki a sake nan ta rage ruwan ta ƙara mata omon sannan ta ce, "Haka ya isa." Falo matar ta shiga wajen su Hajiya tana cewa, "Ko kuma ina kuka samo waccan ajeban?" Ƙarfe kusan 4:30 Hajiya Salaha ta fito bayan tafiyar baƙuwarta. Sakin baki ta yi tana kallon Khadija da ke durƙushe a bakin famfon. A lokacin kwanuka kan ko ta ina. Duk ta haɗa gumi ta jiƙe kayanta jagab. Kana ganin ta ka san ba ta taɓa ba ne. Hajiya ta ƙwalo ma kishiyarta kira ta fito da sauri. Ita ma ta zaro ido ta ce, "Me zan gani ni Maimuna? Wanke-wanken awa 2?" Khadija da ke kallon su kamar za ta yi kuka ta ce, "Filet ɗin ne sun bushe. Sun ƙi fita." Hajiya Maimuna ta riƙe haɓa ta ce, "Eh lallai muna da aiki. Yanzu tsaleliyar budurwa kamar ki baki iya wanke-wanke ba. Shekara 13, sa'an Murja ta ma." Hajiya Salaha da ita ma ta buɗe baki ta kalli kishiyarta ta ce, "Kina da aiki dai, don ba ni aka kawo wa ita ba. Mutum ya ji da nasa 'ya'yan mana, shi ma Alhajin wallahi da ba sai ya bar ta gun ai da sai ya bar ta gun kishiyar marigayiyar uwarta ba." Juyawa Hajiya Maimuna ta yi ta ce, "To Allah ya kyauta." Daga haka ta shiga ciki. Hajiya Salaha ta yi mata tsawa ta ce, "Tashi mana. Tasan mana kan kwanuka 'yar banza kawai. Ke ga 'yar masu kuɗi ko? To za ki ci ubanki kuwa za ki ci kwakwa a gidan nan. Don babu shegen da zai ɗau iskancinki. Kawai kin bi kin ma mutane asarar omo. Maza kuma ki ɗau tsintsiyar can ki tattare gaba ɗaya gidan nan. Idan shi ma kuma ba ki iya ba sai in gani." Khadija da ta ɓata fuska za ta yi kuka ta ƙarasa ta ɗau tsintsiyar da take nuna mata ta fara shara. Takaici ya rufe Hajiya ganin gwara ma ta shekara a tsugune a bakin famfon da wannan sharar da take mata. Juyawa ta yi ta bar gun don ƙarshe tana cewa, "Za ki san inda kika zo yarinya." Da daddare Khadija na rakuɓe jikin kujera gaba ɗaya hankalinta da rayuwarta sun ta'allaka a kan kallon katun ɗin da ƙananan yaran Kawu Jibril suke a TV. An kira ta ya fi sau uku amma ina. Hauri Sajida 'yar kawu ta biyu ta kai mata ta ce, "Yau na ga mayyar kallo, ana magana ba ta ma san ana yi ba." A firgice ta miƙe sai dai har lokacin idonta a kan TV. Hajiya Maimuna da ke leƙo su daga kicin don ita ke kiran Khadija ta zo ta karɓi abinci. Ta ƙaraso a fusace ta kai mata dundu. Firgita ta yi ta juyo Hajiya Maimuna ta murɗe kunnenta ta ce, "Gafara shegen kallon nan naki zai ja miki halaka kuwa. Ka ji min 'yar abu kaza kaza," ta ɗura mata ashar. Sunkuyar da kai Khadija ta yi kamar za ta yi kuka Hajiya Maimuna ta tura ta kicin ta ce, "Ga tuwonki can a kicin ki ɗauka, gayyar tsiya kawai." Tafiya kicin ɗin ta yi tana yi tana waiwayen tibin ta ɗauko tuwon a wata 'yar roba. An zuba mai miyar kuka koriya shar da ita, sai kallon miyar take kamar idanuwanta za su fito. Ta dawo falon ta zauna cikin yara da ke cin abincinsu. Ta ci gaba da kallonta. Hajiya Salaha ta shigo falon ta ce, "Wato kin san idan mutum ba a yi masa tarbiyya ba Sai na kallo to babu abin da ba za a gani ba. Kin ga saura kaɗan ta zubar da tuwon a kan tana kallo. Da sauri Khadija ta kalli tuwon ta ga ba daidai ta ajiye shi ba. Hajiya Salaha ta fusgo ta a fusace ta juyar da ita tana kallon ƙofar kicin ta ce, "Duk sanda kika sake kika sake juyowa sai na kashe ki." Khadija dai bata ce komai ba, ta kai hannu a hankali cikin tuwon ta mintsini kaɗan ta kai baki. Ya matsa fuska ta yi tana haɗiyewa da ƙyar, sai kuma ta kalli 'yar kawu ta uku mai suna Rabi ta ce, "Anty, akwai indomi?" Yarinyar ta fashe da dariya sannan ta gaya ma uwarta Hajiya Salaha. Hajiya Salaha ta ce, "Eh akwai, wanda ubanta ya kawo mana daga kabari." Khadija dai bata ce komai ba, haka ta yi ta kallon tuwon nan ta kasa ci. Daga ƙarshe haka ta miƙe ta kai kicin, ganin kowa na kai kwanonsa can. Hajiya Maimuna ta ƙwalo ma kishiyarta kira ta nuna mata tuwon da ta bari ta ce, "Kin dai gani ko? To wallahi har in fita girki sai dai yunwa ya kashe yarinyar nan." Washegari Talata Khadija na ta share share tsakar gidan da aka sa ta ta yi tun asuba har lokacin ba ta gama ba. Kawu ya fito cikin shiga ta alfarma da ɗaya daga cikin kayan mahaifin Khadija. Matansa sun rako sa zuwa balkoni ana yi masa Allah ya tsare hanya. Ganin Khadija da ya juya yana kallon matan nasa ya ce, "Gobe 'yar can ta shirya da safe za a kai ta makarantar boko." Hajiya Maimuna ta ce, "Wanda su Sumayya ke zuwa?" Wani kallo ya yi mata ya ce, "Ke za ki biya? Ko ina na ga kuɗin biyan wannan makarantar? Makarantar da yaran Bala ke zuwa ita za a kai ta. Ina jin ko a JS2 aka ce take ko 1?" Khadija ta miƙe ta ce, "JS2 nake Abba." Wani shegen kallo ya yi mata ya ce, "Kun ga irin rashin tarbiyya ko? Kun gani ko? To yanzu wa ya sako bakinta? Dama na samu labarin an baki tuwo ki ci jiya da daddare. Kin ƙi ci tunda kin taho da abinci daga gidan marigayi Muhammad ko? To wallahi za ki yi aiki ba kama ƙafar yaro, in ya so in yunwa ta kashe ki kya sani, don ni dai ba zan iya ba. Ba za ki taho gidana kina sangartar nan ba." Daga haka ya nufi daga ɗaya daga cikin motocin da ke tsakar gidan. Khadija ta ci gaba da shararta. Gaba ɗaya rana haka ta kwashe tana ta aiki. Ba ji ba gani a gidan. Duk ta gaji amma ko kaɗan ba ta ce haka ba, sai turo baki kawai da take yi. Hajiya Salaha ta kai mata dundu ya yi sau 5. Daga ƙarshe ma da ta gaji da binta tana yi mata dundun ta ƙyale ta. Hajiya Maimuna kuwa ta dinga surfa mata zagi ya fi a ƙirga. Duk wannan abin sai dai ta turo baki ko ta ɓata fuska, daga nan kuma shi kenan. Kunu da ƙosai ne a gantala aka ba ta a kofi. Ita ma ta ci a gantala ta bar musu abinsu don ba saba ci ta yi ba. Sai da suka yi baccin rana sannan ta samu ta yi sallah azahar. Ta lallaɓa ta kunna TV ta rage bolum ta zauna tana kallo cikin farin ciki. Ɗauke wutar da aka yi ne ya sa ta turo baki a hankali ta kwanta nan ƙasan falon. Nan da nan kuma bacci ya ɗauke ta, don tun tashin asuba ba ta koma ba. Ko abincin rana ma ba a ba ta ba wai sai yaran gidan sun dawo. Ba sa kuma dawowa sai ƙarfe 5. Suna dawowa kuwa da yamma aka zuba ma kowa shinkafa da wake da mai da yaji da Hajiya Maimuna ta girka. Hajiya Salaha ta sa Sumayya ta zuba ma Khadija don ita Hajiya Maimuna rantsuwa ta yi ba za ta ba ta ba. Khadija ta tsira ma shinkafa da waken ido da aka barbaɗa mai yaji. A hankali ta kai hannu ta dinga tsince waken tana ajiyewa a ƙasa a gefenta. Hajiya Maimuna da ke ta kallonta ta miƙe ta ƙarfe kwanon abincin ta kai kicin ta rufe abincin. Ba a ba ta abincin da ba ta ci ba kenan har aka yi magariba sannan isha. Tana ganin aka ba kowa shinkafa da miyar da Hajiya Maimunan ta yi, amma ban da ita. Bayan ta idar da sallah ne ta samu Sajida da ke waya. Ta duƙa gefenta a hankali ta ce, "Anty, ni ba ban shinkafar ba." Ta yi mata wani kallo ta ce, "To ni na dafa ne? Ki samu su Hajiya mana."
Miƙewa ta yi ta wuce ɗakin Hajiya Salaha, ta same su zaune da yaranta ana assignment. Kallonta ta yi ta ce lafiya, ta girgiza kai ta ce ni ba a bani abincin ba, ina jin yunwa. Tsawa ta yi mata ta ce ta fita ta bata waje. Ba dai shayi da soyayyen ƙwai kike jira ba, yunwa zai kashe ki a gidan nan kuwa. A hankali Khadija ta juya ta fita, ta tafi gun kwanciyarta ta rakuɓe. Haɗe da rufe ido tana tuno ummarta. Washegari kamar jiya da asuba aka tashe ta har gari ya waye tana shara. Sai da duk yaran suka wuce makaranta sannan Hajiya Maimuna ta ce idan ta ga dama ta wuce ta yi wanka ta shirya. Tsaye Khadija ta yi a bathroom ɗin da ke tsakanin ɗakunan su Hajiya, soson wankan da ta da abbanta ya siyo mata daga ƙasar waje ya zama na kowa da kowa, har da sabulanta ma masu tsada. Ta turo baki ta ɗau sabulun kaɗai ta yi wankanta, ta fito cike da tsantsamin bayin domin ba wani gyara shi ake ba. Tunda ta fito falo Hajiya Salaha ke kallon kayan jikinta. Khadija ta durƙusa gefenta a hankali ta ce na gama. Taɓe baki Hajiya Salaha ta yi ta nuna mata kwaf ɗin kunu ta ce ga shi can ki ɗauka ko son ya ƙare. Khadija ta leƙa kwaf ɗin da sauri a zatonta shayi ne, a hankali ta miƙe ganin ba shi ba ne, ta isa gun kwaf ɗin kunun ta ɗauka. Hajiya Salaha ta ce, ko yau ma ba za ki sha ba? Ba ta ce komai ba ta dinga shan kunun da ya mata tsami a baki, tana ɗan yamutsa fuska. Sai hararta Hajiya Salaha take tana kwafa. Daga ƙarshe kaɗan ta sha ta ajiye ta miƙe ta ce na ƙoshi. Duk da uban yunwar da take ji cikinta na ƙugi, Hajiya Salaha ta ce, to kin hutar da kanki, tafi ki juye a filas, ki haɗa duk kwanukan kuma ki wanke, kuma kika yi min irin ta ranar nan sai na fasa miki jiki da wayar wuta. Ita dai Khadija bata ce komai ba ta miƙe ta je ta yi yadda ta ce mata. Wani almajirin kawu ne ya taho kai ta makarantar. Shegen nisa ne da makarantar kuma almajirin mai suna Musa ya ce da ƙafa za ta dinga zuwa kullum, don haka gwara ta dinga kallon hanyar da kyau. Tunda suka shiga makarantar Khadija ke kalle-kalle ko'ina, don ita dai bai yi mata kama da school ba, ga shi ko filasta ba a yi ba, gini ne na bulo kawai. Kuma yaran ma ba su da yawa. Musa ya shiga gun wani wanda da alama shugaban wajen ne. Ita tana tsaye a waje tana jin mutumin na ce ma Musa, ai lesson ne fa da za a dinga yi wa yara da ake wa yara wanda ba sa gane karatu, kuma na shekara ɗaya ne kafin yaro ya shiga boko. Musa ya tambaye shi nawa ne, ya ce 3,500. Nan take Musa ya ba shi kuɗin, ita kuma aka kira wata ɗaliba ta kai ta ajin ƙarshe. Musa ya wuce, su kusan 10 ne a ajin. Ita dai tun da ta shiga ajin take kallon malamin da ke ta koya sentence making. Shi ne abin da malamin ke ta nanatawa, yaran na faɗi. Khadija da ke kallonsa ta ce excuse me. Sir, ka ce wancan present tense ne? Malamin ya ce eh. Tagumi ta ta ce sorry, amma wannan ba present tense ba ne, past tense ne. Kallon board ɗin ya yi da sauri sannan ya kalle ta, bai kula ta ba ya ci gaba. Nan ma kuma sai da ta sake yi mishi gyara. Haɗe rai yana kallon ta can ya ba su class work ya koma ya zauna. Sai bayan kusan minti 15 ne ya karɓa sannan ya fara koyar da lissafi. Sai da ya gama ta sannan ta kai masa gyaransa a littafin tana nuna masa. Fita malamin ya yi zuwa gun shugabansu, ba a ɗau lokaci ba ya kira ta. Tana tsaye ya ce, ke tun da ba ki da kunya, kar ki sake zuwa makarantar nan daga yau. Tunda kin iya abin da ake koyarwa, ki zauna a gidanku. Ko kuma a kai ki makaranta, ga kuɗin ku nan. Karɓa ta ta ce okay, in tafi yanzu? Ya ce tafi. Juyawa ta yi ta fice daga wannan ginin da ko gama shi ma ba a yi ba. Gano gida bai mata wahala ba saboda tana da basira. Su Hajiya Salaha da ke zaune a falo suna hira suka saki baki. Suka ce me ya dawo da ke ne?
Ta ce, ba abin da suka iya fa a wajen. Kawai shirme suke koyarwa, ni ba na son wannan makaranta. Makaranta nake so a kai ni, JS2 nake. Hajiya Maimuna ta ce, shi ne kika dawo? Gyaɗa mata kai ta yi ta miƙa mata kuɗin hannunta, ta tafi jikin kujera ta raƙuɓe ta zauna. Duk suka bi ta da kallo baki a sake. Yunwa sosai take ji amma bata ce komai ba. Kawu ne ya fito a shirye zai fita wajen ƙarfe 10:30, ganin ta ya ce, wannan yarinyar Musa bai kai ta makarantar ba ne? Hajiya Salaha ta ce ga ta nan dai ya kai ta ta dawo, wai babu abin da suka iya, ƙila mai tsada take so. Ya juya da sauri yana kallon ta ya ce me ya dawo da ke? Ta ce Abba, shirme kawai suke koyarwa a nan, kuma ina ta musu gyara ban sani ba. Ina ta musu gyaran abin da suka kasance suna koyarwa na kuskure. Ina ji ƙarata suka kai sai aka kira ni wai in tafi, kar in sake dawowa, har da kuɗin ma an bani na dawo da shi. Kawu ya gyara tsayuwa yana gyaɗa kai ya ce, oh, haka aka yi kenan, to kin yi wa kanki. Alhamdulillah Muhammad ba zai gan ni da kowane laifi ba, don na kai ki makaranta kika gudu, don haka sai ki yi ta zama a gidan. Daga haka ya ficewarsa, ita dai bata ce komai ba. Hajiya Maimuna ta ce wato ke isasshiya ko? Ki raina makarantar shi ne kika je kina wa malamai fitsara ko? Uban wa ke da kuɗin asarar da zai kai ki irin makarantar da ubanki ya sa ki tun farko? Khadija dai sai kallonta kawai take. Hajiya Salaha ta ce, ni da na ce zan fara awara siyarwa, zan ɗauko mai aiki. Wallahi da Alhaji zai yarda, da sai ta dinga kai min can bakin kasuwa. Kin ga ai ba talla ba ne wannan, zama waje ɗaya za ta yi. Hajiya Maimuna ta ce ai ko da zai yarda ni ma sai in haɗa mata da omon siyarwa na. Hajiya Salaha ta ce to bari ya dawo dai mu ji. Suka gama dai hirarsu kawai suka shiga ɗakunansu domin kwanciya, suka bar ta ita kaɗai a falon ga yunwa da ke ɗawainiya da ita. Da rana yau kam taliya da wake ne suka girka, ga shi ita ba ta cin wake tun tana ƙarama. Hajiya Salaha ta ɗan yarfa mata a kwano ta ba ta, kamar za ta yi kuka ta ce ni ban iya cin wake ba. Hajiya Salaha ta yi ‘yar dariya ta mayar da abincinta cikin tukunya ta fito kicin ɗin. Sai a sannan Khadija ta fara hawaye don tun da take ba ta taɓa jin yunwa irin wannan ba. Ita shinkafa da miya take so. Tsakar gida ta tafi ta zauna tana share idonta har wani rawa jikinta yake yi don yunwa. Tashi ta yi ta fice daga gidan gaba ɗaya. Ta shiga gidan da ke kusa da na kawunta. Gidan shigen irin na kawunta ne, ta ga wani yaro zaune a tsakar gidan yana cin tuwo da koren miya. Fita ta yi da sauri har tana tuntuɓe daga gidan. Ta shiga ɗaya gidan da ke kusa da wannan. Ta tura ta ji a kulle. Haka ma kusa da shi ma a gida na huɗu ne ta tsaya tana kallon babban gidan don ya fi duk gidan unguwar. Tura gate ɗin ta yi ta ji an buɗe, ta shiga tana kallon mai gadin, ta gaishe shi ta ce, wa kike nema? Ta nuna masa cikin gidan sannan ta yi wucewarta. Har ta isa balkoni kallon karen da ke cikin keji take a gidan. Ta buɗe ƙofa a hankali ta shiga falon, tsaye ta yi a bakin ƙofar. Ganin wani matashi da ba zai wuce shekara 26 ba. Yana zaune a falon da filet ɗin abinci a hannunsa, idonsa a kan TV. Yana kallonta da ɗan mamaki ya ce wa yake nema? Ta kalli abincin hannunsa kamar za ta yi kuka, a hankali ta ce ba kowa, kawai yunwa nake ji. Ya buɗe ido ya ji kamar ya ji mugun abu. A hankali ta ce please. Ajiye filet ɗin hannunsa ya ce ga shi nan zo ki ɗauka. Ta ƙaraso ciki da sauri ta zauna kan ƙafarta tana kallon shinkafa da miya da naman kaza. Can ƙasa ta ce na gode. Ɗaukan spoon ta yi ta kai abincin baki ta fara ci. Ya kafe ta da ido irin kallon mamaki. Muryar wata dattijuwa ta ji ta ce wace ce wannan? Ya juya ya kalle ta kafin ya ce komai Khadija ta ce good afternoon ma. I am Khadija. Matar ta kasa cewa komai ta kalli yaronta da ke zaune kamar yadda shi ma yake kallonta.
Khadija ta ɗau kazar abincin tana ci tana kallon matar. Ƙarasowa falon dattijuwar matar ta yi har lokacin tana kallon Khadija ta ce, "Daga ina kike?" Khadija ta ɗago a hankali ta ce, "Gida uku ne daga nan." Matar ta ce, "Gidan su Hajiya Salaha kenan." Khadija ta gyaɗa kai, matar ta yi shiru tana kallon ta. Can ta ce, "An aiko ki ne?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, kawai abinci nake son ci." Kallon ɗanta da ke zaune matar ta yi, Khadija ta ci gaba da cin abincin gabanta. Shi dai bai ce komai ba ya miƙe zai bar falon, mahaifiyarsa ta bi shi da ido. Ta ce, "Ka je to Sadiya ta zuba maka wani abincin ko?" Ya juyo ya ce, "No, dama ai ba na jin yunwa mom, an jima zan ci." Daga haka ya wuce ciki. Matar ta dinga kallon Khadija da ke cin abinci sanyi-sanyi, can ita ma ta juya ta bar falon. Jawo remote Khadija ta yi ta kunna TV ta gyara zama, tana facing ɗin TV. Tana cin abinci amma gaba ɗaya ta ba TV attention ɗinta. Bayan kusan minti 30 ne ta ji an ce, "Wai ke ba za ki gida ba ne? Ba kin gama cin abincin ba?" Ta juyo da sauri ta kalle shi, sai kuma ta marairaice ta ce, "Please, ina so in gama kallon nan." Sakin baki yayi yana kallon ta, ga plate ɗin abincin ta gama. Bai dai ce komai ba ya fita riƙe da makullin mota. Ba ɗau lokaci da fitarsa ba, sai ga 'yan mata uku sun shigo gidan sanye da kayan Islamiyya. Tunda suka shigo gidan suke kallon ta, ita kam ko sanin sun shigo ma ba ta yi ba. Muryar matar ɗazu ta ji a falon ta ce, "Ke ba za a neme ki a gida ba?" Khadija ta ɗago da sauri, sai kuma ta ɓata fuska ta ce, "Anty, ba na son zuwa gidan." Matar ta buɗe ido ta ce, "Ba ki son zuwa kuma?" Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "Na farko kin gansu suna da ƙazanta, ni ba na son ƙazanta. Shi ya sa gaba ɗaya ba na son gidan." Matar da ke kallonta da mamaki ta ce, "To ba gidanku ba ne?" Khadija ta girgiza kai a hankali ta ce, "Uncle ɗina ne ya kawo ni." Matar ta ce, "Maza tashi ki tafi, kar a yi ta neman ki, kin ji?" Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 6 ta ce, "Please don Allah, ko da yaushe na dinga zuwa nan?" Matar ta ɗan yi murmushi ta ce, "Eh." Khadija ta kwashe plate da cups ɗin da ta ci abinci ta ce, "A ina zan ga kicin?" Nuna mata ta yi matar ta kai ta fito, sannan ta ɗau ruwan robar da ta ajiye ta ce, "In tafi da shi?" Matar ta gyaɗa kai, murmushi ta yi ta rusuna ta ce, "Na gode." Daga haka ta nufi ƙofar fita, matar ta bi ta da ido. Tana fita daga gidan ne gaba ɗaya ta hango mutane a tsaye a bakin gate ɗin gidan kawunta. Tafiyar minti kusan 6 ta yi ta isa gidan, tsaye ta tadda su Hajiya Salaha da yaransu gaba ɗaya, ga maƙota ana ta surutu. Sajida ce ta fara ganin ta ta ce, "La mama, kun ganta." Sai aka juyo gaba ɗaya ana kallon ta. Hajiya Salaha ta isa inda take da sauri ta fusgo ta ta ce, "Daga ina kike?" Khadija take bin kowa da kallo ta ce, "Wancan gidan." Ba ta rufe baki ba Hajiya Salaha ta sauke mata mari. Wani ihu ta fasa tana riƙe da fuskarta tana jin duniyar na juya mata. Tunda take ba a taɓa kai hannu jikinta ba, bare fuskarta sai ranar. Iyaka a sa kawai ta tsuguna a kan gwiwoyinta ta ɗaga hannu. Har tsadaddan bokon da take zuwa a Kano ma ba a duka. Hajiya Salaha na wuce ta shiga ƙunduma mata zagi. Tana cewa, "Allah ya isa yawon da kika samu muka dinga yi muna neman ki kamar gantalallu, sai Allah ya saka mana. Kuma bari Alhaji ya dawo, wallahi zamanki ya ƙare a gidan nan. Ya je can ya kai ki gun talakawan dangin uwarki." Kuka kawai Khadija take tana riƙe da fuskarta. Haƙuri mutanen wajen suka dinga ba Hajiya Salaha. Suna cewa ai yarinya ce. Hajiya Maimuna da ganin Khadija ya sa ta shiga falo ta fito da wayar wuta ta nufo ta. Wata mata ce ta yi saurin janye ta ta ce, "A'a, don Allah ki bari Mama Hafsa, a yi mata haƙuri." Wata mata ma ta riƙe wayar tana ba Hajiya Maimuna haƙuri. Hajiya Salaha ta ce, "Ku bar ta ta ci mata mutunci, shegiya kawai."
Haka kawai muna zaune cikin kwanciyar hankali za ta zo ta tayar mana da hankali. Matar ta ja Khadija ta duka daidai fuskarta tana kallonta ta ce, ina kika je? Ake ta neman ki. Khadija tana kuka ta ce, yunwa nake ji fa, shi ne. Kasa ci gaba ta yi ta rushe da kuka. Matar ta ɗan ƙwalalo ido ta ce, to ba ta jin Hausa ne? Hajiya Maimuna ta ce, iskancin fa, tsabar shaƙiyanci ne da iya yi da kinibibi, wai ita 'yar mai kuɗi. To wai ma ina mai kuɗin yake yau? Ku ce min yana kabari. To idan ma za ta sauke kai ta yi rayuwa yanda kowane talaka ke yi, ya rage nata. Uwar me suka tsinana wa mutane banda tsoron Allah, har Alhaji zai ɗauko ta ne ya ajiye ta a gidansa? Wai wani yunwa take ji. In ba ƙafafuwan uwarki ba to me za mu dafa miki a nan? Banda abin da aka girka ke ma wanda muke ci shi za ki ci. Hajiya Salaha ta ce, ai komai ya zo ƙarshe. Ya dawo ya san yadda zai yi da ita kawai, wannan shi ne abin da zai yi. In ba haka ba wannan dab take da ta kashe mana aure. Gwanda ta je can inda za a dinga dafa mata indomi da ƙwai, a ba ta shayi mai kauri da custard ta sha. Mu ba rainon ti da biredi muka yi ba wa yaranmu ba. Daga haka ta yi shigewarta ciki. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.